Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Demokradiyya TV. Sunana Firdaus Yusuf Sharif. A cikin labarin za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci wakilan ƙasashen waje da su kasance masu bin tsarin diflomasiyya don tabbatar da zaɓen shekarar 2023. Sama da mutum 20,000 sun ɓata a arewacin Najeriya. Babban bankin Najeriya wato CBN ya bayyana hanyoyin da za a yi amfani da sabon tsarin nan da aka fito da shi, wato na hada-hadan kuɗi ta kafafen intanet wanda ake kira da e-naira. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, za ku ji cewa Majalisar Ƙasar Sin kuma ministan harkokin wajen ƙasar Wang Yi ya gana da Mullah Abdulgani. Wannan kenan. To barkanmu. A yau muna 26 ga watan Oktoban shekara ta 2021, miladiyan Annabi Isa. A cikin labarin za ku ji cewa Babban Bankin Najeriya ya bayyana hanyoyin da za a yi amfani da sabon tsarin samar da kuɗi ta kafafen intanet wanda ake kira da e-naira. A ranar Litinin ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da kuɗin na intanet. Har ila yau ya ce sabon tsarin e-naira kuɗin Najeriya ne da zai samar da hada-hadan kasuwanci. Wannan ne karo na farko da Najeriya ta rungumi amfani da kuɗin na intanet. A cewar CBN, e-naira zai zama wata hanya mai inganci ta hulɗar cinikayya da kuɗin naira da ƙasar ke amfani da ita. Hakan na nufin a matsayin al'umma za su yi amfani da nairar ta intanet wurin sayan kaya a kasuwa kamar yadda za su yi amfani da kuɗi a hannunsu. A ƙarshe kuma ma'aikatu da hukumomin gwamnati za su yi amfani da tsarin wajen ƙara kuɗaɗen shiga da samar da kuɗaɗen haraji a ƙasa baki ɗaya. Mazauna Jalingo a jihar Taraba na kokawa kan ƙaruwar satar mutane a ƙwaryar birnin da kuma wasu sassan jihar. Lamarin ya fi ƙamari ne a unguwannin da ke bayan gari, inda kusan kowa ka iya faɗawa tarkon masu garkuwa da mutane. Ko da yake rundunar 'yan sanda ta jihar Taraba ta ce ta ɓullo da sabbin matakai domin magance matsalar, amma hakan bai kau ba sakamakon masu satar da mutane sun maida abin ya zama sana'a a gare su. Idan za a iya tunawa dai, satar mutane domin karɓar kuɗin fansa ba sabon abu ba ne a Najeriya, musamman ma a jihar Taraba. Amma matsalar ta ƙara ba da tsoro a 'yan kwanakin nan, inda mutane ke cikin wani hali waɗanda ba sa sakewa. Wannan dalilin ne ya sa da zaran duhu ya fara sai ka ga babu kowa a waje. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce sama da mutum 20,000 ne suka yi sama ko ƙasa saboda rikicin da ke faruwa a arewa maso gabashin Najeriya. A cewar ta, ICRC ta ce yaƙin wanda aka shafe shekaru 12 ana yin sa ya haifar da asarar dubban mutane, kuma miliyoyin mutane sun bar matsugunansu. A wani taron masu ruwa da tsaki da take gudanarwa a garin Maiduguri, ICRC ta ce ta yi rajistan sama da mutum 20,000 da suka ɓata a arewa maso gabas, kuma suna fargabar cewa ko dai su tsere ko kuma a kashe su. Inda ta ƙara da cewa a ƙaramar hukumar Bama mun yi rajistan mutum 4,000 da ba a san inda suka yi ba a halin yanzu, in ji wani mai suna Usman Kundili Bukar na ƙungiyar ta Red Cross. Mai yiwuwa jihohi 33 da ke ƙasar nan ba za su iya biyan albashi ba saboda shirin gwamnatin tarayya na yanke kason ƙananan hukumomi domin fara yanke kuɗin da take biya na bashin miliyan 418, kwatankwacin naira miliyan 172 na ƙwararru kan ƙungiyar masu bayar da bashi ta ƙungiyar Paris Club. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa a rahoton kan matsayin jihohi wadda ƙungiyar da ke sa ido kan harkokin kuɗin a gwamnati ta ce gwamnatocin jihohi uku kawai ne, wato jihar Lagos da Rivers da Akwa Ibom ne kawai za su iya biyan albashin da sauran harkokinsu na yau da kullum ba tare da samun kason gwamnatin tarayya ba. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya da sauran al'ummar ƙasar nan na matsa lamba domin daina biyan waɗannan kuɗaɗe da ake gani ba na gaskiya ba ne ga Ƙwararrun da ake ciyo bashi gare su. Kar dai ku manta, kuna sauraron labaran ne daga talabijin Demokradiyya. Har ila yau za ku iya sauraron mu a shafinmu na intanet mai suna www.demokradiyya.ng.com ko kuma a shafinmu na Facebook Demokradiyya TV. A dakace mu. To barkanmu da dawowa. Shahararren mawaƙin siyasa a arewacin Najeriya Dauda Adamu Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara, ya bayyana cewa maganar da ake yawo da ita ta batun tsayawarsa takara zama ɗan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Bakori da Ɗanja da ke jihar Katsina gaskiya ce. Mujallar Fim ta ce Rarara ne ya tabbatar mata da hakan a wata hira da aka yi da shi. Mawaƙin ya ce kwanan nan zai tsunduma zagayawa jihohin Najeriya domin nuna irin ayyukan da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi na waɗannan hukumomin Bakori da Ɗanja. A ƙarshe ya bayyana cewa idan wannan aikin ya sha gaban shi, sai kuma ya duba batu na gaba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci wakilan ƙasashen waje a Najeriya da su kasance masu bin tsarin diflomasiyya don tabbatar da cewa ayyukansu ya kasance kan iyakokin ayyukansu domin tunkarar babban zaɓe mai zuwa na shekarar 2023. Ya ba da wannan shawarar ne a jiya yayin wata takaitaccen biki da aka gabatar a fadar gwamnatin tarayya da ke Abuja, inda jakadun ƙasashen Japan, Tarayyar Turai, Burundi, Denmark, Ireland, Faransa da sauransu da manyan kwamishinonin Saliyo da ƙasar Ghana suka miƙa wasiƙun amincewa da wannan tsari. Idan muka tsallaka ƙetare, za ku ji cewa hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta ƙasar Indiya ta yi wa ɗaya daga cikin matasan jarumai mata na Indiya, wato Ananya Panday, tambayoyi makonni bayan hukumar ta kama ɗan gidan jarumi Shah Rukh Khan bisa zarginsa da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Hukumar ta NCB ta ce ta yi wa Ananya Panday tambayoyi ne ba wai akan abin da ke da alaƙa da ɗan Shah Rukh Khan ba. Kazalika hukumar ta bayyana dalilin da ya sa ta gayyaci Ananya zuwa ofishinta da ke Mumbai, wadda ya ce ga jarumi Panday, bata bayyana dalilin da ya sa aka kira ta ba zuwa ofishin hukumar yaƙi da tu'ammali da miyagun ƙwayoyin ba. A madadin shugaban talabijin Demokradiyya Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku Ibrahim Makama, ni Firdausu Yusuf Sharif da na karanto nake cewa mu kasance lafiya.